Muna cikin tashin hankali da jarabawa, amma gatanmu shine Allah. Kowane shugaba idan ya zo, yana zuwa da nashi salon azabtarwa gare mu, kuma suna azabtar da mu ɗin, amma saboda mun dogara ga Allah, Allah yana ci gaba da tsaya mana, kuma insha Allahu Allah zai ci gaba da tsaya mana. Wannan matsala ta haraji da ake magana a kai, jama'a, duk wani ɗan kasuwa ko ɗan kwangila ko ma'aikacin da yake da hanyar samun kuɗi masu yawa, ko ma mai kake da hanyar samun kuɗi da kake tarawa a cikin account ɗinka na banki, daga kuɗin da ya kai ₦800,000 zuwa sama, kana cikin hatsari. Kuɗin da ya kai ₦800,000 zuwa sama, kana cikin hatsari. Cajin da za a yi maka ba lalle ya zamo in kasuwanci kai ka ci wannan riban ba. Ba lalle ya zamo in abu aka saya a matsayinka na ɗan tsakiya aka sanya kuɗi account ɗinka, ɗan abin da za ka samu, cajin da za a yi maka sai ya ninka wannan abin da za ka samu ƙila su 10. Sannan duk wani abin da za ka je ka yi na kai da komowa, ka sanya ATM ɗinka ne, ka yi transfer ne, ka sai ka za ka sai aiki da alhakin cire wannan haraji ba 'yan ƙasanmu za su yi ba, ba kuma gwamnatin ƙasan za ta yi ba. Yarjejeniya ne tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma gwamnatin ƙasan Faransa. Wannan aikin gaba ɗaya an tattara data ɗin 'yan Najeriya, ma'ana kundin bayananmu duka an tattara gaba ɗaya, an miƙa ƙasar aka ce za ta wakilci abin da ya shafi tattara dukiya da arziki da bayanan 'yan ƙasan. Da haka duk wani wanda ake so a ga bayan shi a Najeriya, namban ka kawai za a tura musu. Idan dai kana da namban waya, kana da account ɗin banki, ba kana da BVN ba, ba kana da NIN ba, NIN number ba, magana ya ƙare. Duk wanda ke wannan da wannan, duk wani labarin ka na duniya yana na ƙasan Faransa. Daga can ne za a yi wannan abin da za a yi, a tattara wannan dukiyan. To abin da ke bakanta mana rai yake damun mu, ba tattara dukiyan ba, ba miƙa mu hannun Faransa ba, dukiyan mu za a amsa a miƙa ma maƙiyar mu. To amma idan aka tara dukiyar, me za a yi da shi? A ƙa'idan ƙasashen da suka ci gaba a duniya, suna tara haraji ba don a sata ko a cinye bisa zalunci ba, sai don a dawo mai 'yan ƙasa da wannan kuɗin ta fuskan yi musu abin da suke so a ƙasa da wannan kuɗin. Muku a Najeriya ba ma gani. Wai an ce makare ana biki a gidanku ya ce an gani a kar, ba ma gani. Tallafofi daban-daban wanda wannan gwamnatin ta zare ta cire, abin da aka cire na tallafin ba ma ganin shi, ba mu san me ake yi da shi ba. Al'umma suna cikin tsananin talauci, ƙasa tana fama da rashin tsaro, gwamnati ta rasa yadda za ta yi da matsalar tsaron Najeriya, saboda kuɗin da ya kamata a cire a sarrafa tsakani da Allah a harkan, idan aka ciro suna sacewa ne a yi kashin dankali, wanda ya fi girma ya kwashi kaso mafi yawa. Ba damuwansu ba ne halin da al'umman take shiga. So, saboda haka wannan ɗaya daga cikin sharrin demokuraɗiyya ne. Sun faɗa da kan suka ce gwamnati ne wacce babu abin da za ta yi sai ta yi shawarar al'umma. Amma wannan abin da shugaban ƙasa zai yi, ba mu san da waye shawara ba. Tare da cewa muna yaba ma wasu 'yan majalisu sun fito sun fara magana, an tada jijiyan wuya, suka ce abin da shugaban ƙasa ya kawo musu majalisa suka amince suka sanya mishi hannu daban da abin da shi kuma ya ɗauka ya ba waɗannan mutanen. Da haka da suka duba suka ga ashe an musu abin da ake cewa ne kura da fatan akuya. Abin da ya kawo musu majalisa daban, sannan abin da kuma ya je can ya zantar daban. So saboda haka muna kira zuwa ga sauran 'yan majalisu bisa girmamawa da tuna muku cewa zaluncin da kuke muna sane da shi, da kuma tsoratar da ku Allah Maɗaukakin Sarki da haƙƙin bayin Allah sama da mutum miliyan 250 da kuke ɗauka kuke cinyewa ta hanyar zalunci. Muna roƙon ku, lokaci yayi da ya kamata masu yin bacci a cikin ku su farka, masu yin shiru su koyi magana, masu magana su nace, su nuna ma shugaban ƙasa rashin amincewanmu. Ba mu amince ba kwata-kwata a matsayinmu na 'yan ƙasa da wannan zalunci da za a yi, kuma ba mu amince da sai da mu da hannun tamu a hannun gwamnatin Faransa ba, ba mu yadda ba. A bar mu imu imu.
Sannan wannan matsalan ta haraji a taimaka a haƙura a janye mana ita. Ba mu san me za a yi ba. Duk da tarin tilin bashin da gwamnatin take ciyowa, har yau ba mu ga me take yi da shi ba. Har yau abinda bincike da ƙididdiga ya nuna, a shekara 2 kacal na wannan gwamnati ta ciyo ma ƙasar bashi wanda bashin ya ninka bashin da gwamnatocin da suka shugabanci ƙasar nan shekara 20 zuwa yau ba su ci bashin da wannan gwamnatin ta ci a shekara 2 ba. Ina aka kai bashin? Me aka yi da shi? Me za a yi da shi? Da har rashin imani da rashin tausayi ya kai ga matsalan wannan harajin da kuma sai da mu da walakanta mu ga ƙasar da ba ta son mu, ba ta ƙaunar mu. Duk ina aka samu izinin yin haka? Mu 'yan Najeriya ne, muna da damar mu faɗa ba mu yadda ba, kuma ba za mu yadda ba, kuma ba ma so. Idan aka yi kuma an yi, mu ba da miyanmu ba. A matsayinmu na 'yan ƙasan da ake demokuraɗiyya ciki, ku kuka faɗa, kuka ce demokuraɗiyya ake yi. Demokuraɗiyya kuma ana yin ta ne don mutane, saboda mutane, don ta cika alkawari da kare daraja da mutunci da abin da mutane suke so. Mu ba ma son wannan harajin, ba ma ƙaunar shi. Sannan ba mu amince a sai da mu a ƙasashen duniya ba, a bar mu a gida mu rayu da 'yancinmu. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Akwai ranar zaɓe yana nan zuwa. Duk da mun san a Najeriya an daɗe ba a yin zaɓe, amma shi Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya gama zaɓen shi. Idan za mu je mu dangwala mu kada ku, ku ƙi faɗi da gangan, idan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya riga ya dangwala faɗi kanku, sai kun faɗi. Kuma ya ce mana mu yi addu'a. Addu'a yana canza ƙaddara. Da izinin Allah, in gwamnatin nan ta zama mai taurin kai da rashin jin maganan talakawa da rashin yi ma talakawa abin da take so, to talakawa, kar mu ci gaba da zama wawaye, kar mu ci gaba da zama sakarkaru. Idan ka ji an ce arzikin ƙasa, ba kowa ba ne arzikin ƙasa illa al'umman ƙasa. In ka ji an ce gwamnatin ƙasa, ba kowa ba ne gwamnatin ƙasa illa al'umman ƙasa. Mu da ake cuta, ake kashewa, ake zalunta kuma, mu ne gwamnatin, mu ne ƙasan. Domin in babu mu, babu shugabancin, babu gwamnatin. Ƙasashen da suka san 'yancin mutanensu, suna demokuraɗiyya, ana amsan haraji, amma ka je ƙasashen ka gani, ka ga abin da ke faruwa. Wannan matsala ta cin bashi yanzu a Najeriya ana neman a maida ita ruwan dare. Duk gwamnatin da ya zo, duk tarin tilin kuɗin da ake tarawa a Najeriya, idan za a gaya maka, kanka sai ya buga. Abin da custom suke tarawa, abin da immigration suke tarawa, abin da navy suke tarawa wurin shige da fice ta hanyar ƙasa, abin da airport suke tarawa, abin da kaza, kowa da abin da yake tarawa, idan aka gaya maka, kanka sai ya buga. Amma ba ta wannan ake ba. Sun mai da tsarin ya zama wajibi, farilla kawai. Duk gwamnati in ta zo, wani hanya ta buɗe makanta na sata na ciyo wannan bashi, a ci gaba da zaluncin al'umma. Ana mutuwa saboda yunwa, talauci na galabaitar da al'umma. Me dalilin su? Saboda manya-manyan ƙasashen da suke demokuraɗiyya a duniya suka fi ihu kan demokuraɗiyya, to suna kan gaba wurin ciyo bashi a ainihin duniyance ta ƙarƙashin demokuraɗiyya ɗin. Ka ɗauki America, a shekara ta 2025, duk ƙasashen da suke demokuraɗiyya a duniya, ba ƙasar da ta kai America cin bashi. Bashin da America ta ci, aka ce a wannan shekarar na 2025, ita kadai ta ci bashin dalan Amurka tiriliyan 35. Dalan Amurka tiriliyan 35 Amurka ta ci bashi a 2025, shekara ɗayan nan. Idan ka ɗauki ƙasa irin ƙasan Ingila, abinda ƙasar Ingila ta ci bashi a shekara ta 2025, dalan Amurka tiriliyan 10. Idan ka ɗauki ƙasa irin Japan, abinda ta ci bashi a shekara ta 2025, dalan Amurka tiriliyan 9. Idan ka ɗauki ƙasa irin Jamus, abinda ta ci bashi a shekara ta 2025, dalan Amurka tiriliyan 6 da biliyan 500.